بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور مهدساتها, فإن كل مهدسة بدعة, كل بدعة ضلالة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 26 ga watan Safar, hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na da shekara 1447, wanda ya daidai da 20 ga watan 8 shekara ta 2025 miladiya. Lokaci ne da muke karatun littafin Lu'lu' wal Marjan fi mattafaka alaihi Shaykhani na Fuad Abdulbaki, Allah Maɗaukakin Sarki ya rahamce shi. A wannan masallaci mai albarka, Masjidi Badarin da ke nan Kubwa, birnin tarayya Abuja. A satin da ya wuce ba mu yi karatu ba saboda na yi tafiya. Za mu tashi ne karatunmu na ƙarshe, mun tsaya ne ƙarshen babu fadili majalisar zikir, inda muka karanto hadisin Abu Huraira. Wato yau za mu tashi babu fadlul du'a'i bi Allahumma atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Babi na tara kenan, lamban hadisi na 1723, shafi na 597. Amma a nawa nuskar, wani lokaci ana samun bambancin nuska. An gani duka? To, Mala ya ce babu fadilin du'a'i bi Allahumma atina fid dunya hasanatan. Babin falalar yin addu'a da cewan Allah ka bamu a duniya mai kyau, wa fil akhirati hasanatan, kuma a lahira ka bamu mai kyau, waƙina azaban nar, kuma ka tsare mu daga azaban wuta. Mun gane babin ko? To, ya ce hadisu Anasin kala, hadisin Anas Allah ya ƙara masa yarda ya ce, kana aksaru du'a'in nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, ya kasance mafi yawan addu'o'in Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato so da yawa cikin addu'o'in da Annabi yake yawaita yi shine Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Me fassaransa? Allahumma ya Allah, bi ma'anansa rabbana ya Allah Ubangijinmu, atina ka bamu, fid dunya hasana, a nan duniya ka bamu mai kyau, wa fil akhirati hasana, kuma a lahira ka bamu mai kyau, waƙina azaban nar, sannan ka tsare mu daga azaban wuta. Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi, kitabud da'awat, babu qaulin nabi sallallahu alaihi wasallama rabbana atina fid dunya hasana. Mun fahimci wannan ko? To za ku ga nan a hadisi ya zo da Allahumma, amma ya zo da nassin Alƙur'ani babu Allahumma ko? Aka ce daga cikin mutane man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa ma lahum fil akhirati min khalaq. Akwai wanda suke cewa ya Allah ka bamu mai kyau a duniya, su kullun duniya kawai suke roƙo, ba su roƙon lahira. Sai Allah ya ce to irin wannan su ba su da rabo ranar lahira. Yace a cikin su wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Yace a cikin mutane kuma akwai masu ce Allah ka bamu mai kyau a duniya, mai kyau a lahira, kuma ka tsare mu daga azaban wuta. To nan kuma in Annabi ya zo zai karanta yanda ya zo a Ƙur'ani, sai ya ƙara da kuma Allahumma.
Mun fahimci yadda abun yake kenan. In za ka karanta rabbana atina fid dunya, sai ka fara da Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan, yadda annabi ya karanta ta haka a matsayin me? A matsayin addu'a. To menene hasana a duniya? Menene hasana a lahira? Sannan menene tsari daga wuta? Wata rana muna karatu da yara da daɗewa 'yan islamiyya, ina son koya musu wannan addu'an. Da na shigo sai na ce, ku ce Allah ya bani hasana. Sai mala Allah ya baka hasana. Ni ce Allah ya sa in auri hasana duniya da lahira. Suka ce Allah ya sa ka auri hasana duniya da lahira. Kun san yara da son abin nan, sai dariya, sai dariya. Ce wai malam, wacce ce hasanan nan ne? Kuma ba hasana a ajin nan, wacce hasana kake nufi? Sai na ce ai za ku ji ta, eh, tana cikin Alkur'ani, tana cikin hadisi. Ai wannan hasanan in na aure ta bana bukatan kowace, ita kawai nake so. Wai hasanan kyakkyawa ce? Na ce kyakkyawa ce. Fara ce? Na ce sal. To me addu'a ce wannan, tana cikin addu'o'in da Annabi sallallahu alaihi wasallama ko malamai suke cewa jami'ud du'a. Daga cikin baiwan da Allah ya wa annabi a cikin annabawa musamman, yana da jami'ul kalimat, wato yana tattara magana mai yawan gaske ya dunkula ta a cikin kalmomi kaɗan. Ku dubi wani da ya zo ya tambaye shi me zai ya shiga aljanna, ya ce mishi kul amantu billahi sun mastaqim, ka ce ka yi imani da Allah kuma ka tsaya akan ka yi imani da Allah. Yanzu kaga kalma ce yar gajeruwa, amma za ka yi sharhanta sai ka rubuta littattafai a kanta. Don ka ɗauki babin imani, akwai imani da Allah, imani da mala'iku, imani cika-cikan imani, duk sai ka yi littafi akan kowannensu, ko ba haka ba? To kun ga ya dunkula ta waje ɗaya. Sannan istiƙama yana da wahala, istiƙama ba yana da wahala. Shi yasa zaka ga kullum annabi yana addu'a, Allahumma asin akibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa azabil akhirah. Kullum zaka ga annabi yana addu'a, Allah ka sanya ƙarshen al'amarin mu gaba ɗaya zamo shine mafi kyau, sannan ka tseratar da mu daga kunyan duniya, ka tsare mu daga azaba. To ku dubi me yasa annabi yake roƙon kyakkyawan al'amura duka su zamo kyawawa a ƙarshe. To da yawa mutum zai taso yana riƙe da addini, kafin ya girma kuma ko ya kai wani lokaci ko kuma ya shiga wani hali sai ya lalace ya daina riko da addini. To kaga ba a son haka. To istiqama, yanda ka ƙoƙari iyayenka suka taso da kai akan addini, ka samu istiqama ka tsaya akan addini har ƙarshen rayuwanka, Allah ya ɗaukaka rayuwarka akan daidai. To ba abu ne ƙarami ba, aiki ne mai yawa, amma kaga annabi ya dunkula shi waje ɗaya. To wannan addu'ar rabbana atina din tana cikin jami'ud du'a. Bari ku ji abin da malaman musulunci suka ce. Ku duba can kasa yayi sharha, ya ce atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan. Kun ga wajen inda a nan ban hadisin a kasa inda yake sharha, ya ce qala al hafizu fil fath. Hafizu wai hafizu an gaya mana kwanakin baya, kun manta kenan. Ibnu Hajarin al-Asqalani. Mun ce ka'idan malamai idan suka ce alhafiz suka yi shiru, in malaman hadisi ne musamman, to suna nufin Ibnu Hajar al-Asqalani. An ce ƙala Shehul Islam, ana nufin Ibnu Taymiyya. Amma wani hafizu ne in an faɗe shi sai an faɗi sunan shi, amma an ce hafizu aka yi shiru to Ibnu Hajar ne. In aka ce Shehul Islam aka yi shiru to Ibnu Taymiyya ne. In wani Shehul Islam din ne za a faɗi sunansa. An gane ai? To nan da ya ce hafizu fil fathi, yana nufi Ibnu Hajar ya faɗi a cikin Fathul Bari. Kun san yayi sharhan Sahihul Bukhari ko ya sa mishi littafin Fathul Bari. Qala shaykh Amaduddin ibn Kasirin, Shehul Allama. Kun ga nan da aka ce qala Shehu sai aka ce Amaduddin, dan da an ce qala Shehu aka yi shiru zai zama wa? Mun fahimta. Yace Amaduddin Ibnu Kasir. Waye Amaduddin Ibnu Kasir? Shine mai tafsiri Ibnu Kasirin, yana da tafsirin Alqur'ani mujalladi 4. Yace hasana fi dunya, da kace rabbana atina fid dunya hasana, To menene hasana a duniya da kace Allah ya baka? Malai ce tashmilu kullu matlubin dunuwiya. Ita wannan hasana ta duniya ɗin nan ta haɗa dukkan wani abun da kake nema a duniya, min afiya, na lafiya, wa darin rahaba, da gidan hoto, wato ka samu gida mai kyau, gidan da zaka ji daɗin zama, wa zaujatul hasana, ka samu mata kyakkyawa, nan ba ma kyan fuska kaɗai ko kyan jiki ba, a'a, kyan hali duka, kyan addini duka, ka samu mata saliha, wa waladun barin, ka samu ɗa na kirki wanda yake maka biyayya. Wai wannan duk yana daga cikin me? Hasana. Wa rizqun wasi'un, da arziki mai yalwa, yalwataccen arziki, wa ilmin nafi'un, ka samu ilimi mai amfani, wa amalin salihun, ka samu yin aikinka ya zama aiki mai kyau, wa markabin hani, da kuma abun hawa mai daɗi mai kyau. Ka sa ko wanda kana da abun hawa gwanda ma baka da shi kafi hoto, ko ba ka ba? Kullum ka fita sai an tura maka, kullum ka fita sai an jawo ka, kaga ai wani lokacin gwanda baka da shi. To ka samu abun hawa mai kyau, wa sana'u jamil, ka samu yabo mai kyau, kowa yana jin daɗi ya ce kai, wani mutumin kirki ne, wani mutumin kirki ne, wa gairi zalika, da wani wannan, mimma shamalatu ibaratihim, wanda ya haɗa dukkan wannan ibara ɗin. Yanzu kenan me yake gaya mana? Duk wani abun da kake nema mai kyau, idan ka dunkula shi a cikin hasana, to ya shiga ciki. Me fa'idan wannan addu'an? Me fa'idan da yasa annabi yake yawan yin ta? Yanzu in ka tashi a matsayinka na ɗan adam mai yawan buri, kana da buƙatu da yawa, in ka ɗaga hannu za ka yi addu'a, ka yi addu'a: Allah ba ni mata ta ƙwarai, Allah ba ni gida, Allah ba ni mota, Allah ba ni kuɗi, Allah ba ni kaza, Allah ba ni kaza. Watakila cikin abubuwa masu kyau sai ka manta da wani, sai ka tashi baka roƙe shi ba. To amma in ka ce Allah ka bani a duniya mai kyau, to da wanda ka ambata da wanda baka ambata ba duk ya shiga ciki. Shi yasa annabi yake yawan yinta, ko da bayan ka faɗi buƙatunka duka, to sai ka ƙara da rabbana atina fid dunya, saboda wanda ka manta baka ambata ba sai ta shigo ciki. Mafhum? Allah ya ba mu dacewa. To sai ya ce fa innaha kulluha mundarijatun fil hasana fid dunya. Duka abubuwan nan da aka lissafa abu ne wanda suke shiga cikin abin da yake mai kyau a duniya. Wa amma alhasanatu fil akhirah, amma mai kyau a lahira, fa alaha dukhulil janna. To mai kyau mafi girma mafi ɗaukaka a lahira shine shiga aljanna. Kaga in kace wa fil akhirati hasana, wato ka roki Allah ya baka aljanna kenan. Sai ya ce wa tabi'ahu wa tawabi'ahu min al-amni min faza'il akbar min al irsat. Wato daga cikin hasana a duniya akwai amin a lahira mafi ɗaukaka shine aljanna. To bayan shi akwai wasu abubuwa wadda suke hasana a lahira, su ne mai kaman amintar da mutum daga faza'ul akbar. Wanne ne faza'ul akbar? Lokacin da aka ce an yi busan ƙaho na farko, kowa zai mutu, a sake yin na biyu, kowa zai tashi. An gane ai? To kaga in an tashin nan za a je tsayuwan hisabi ne. To kun ga kenan mutum ya kowa yana cikin firgici, to Allah zai amintar da mutum a wannan firgicin. Yana daga cikin hasanan lahira, ya zamo duk tashin hankalin da ke kiyama sai Allah ya baka natsuwa, ya baka aminci. Wa taysirul hisab, daga cikin hasana mai kyau a lahira akwai sauƙaƙa maka hisabi. Sauƙaƙa maka hisabi. Me ma'anan hisabi? Shine lissafi, a lissafa ayyukanka masu kyau da marasa kyau. To yanzu ka tuna kai kaɗai yance maka tun da safe da ka tashi ka fara lissafi masu kyau da mara kyau, dole sai ka manta da wani, don wasu aikin magana ce, kila ka yi magana mummuna sai ka manta. To a lahira sai an lissafo maka duka. Kuɗi ka nemo sai an lissafo maka, aikin da ka yi a ofis sai an lissafo maka, Ɗan ta'adda ne kai, sai an lissafo maka. Sallah kai, sai an lissafo maka. Umura ka tafi, sai an lissafo maka. To daga cikin alheri na hasana na lahira, in kana Allah ka bani a duniya hasana, a lahira hasana, to daga cikin hasanan lahira shine a maka hisabi mai sauƙi. Malamai suka ce ya ne hisabi mai sauƙi? Annabi yana addu'a yana cewa Allahumma hasibna hisaban yasiran, ya Allah ka mana hisabi mai sauƙi. Annabi yana wannan addu'a. Malamai suka ce menene hisabi mai sauƙi? Za a zo a tsaida da kai ranar kiyama, sai a kawo maka laifukanka, sai a ce ka aikata kaza, eh, kuma baka tuba ba, eh, ka ga zunubin. Ka aikata kaza, eh, baka tuba ba, eh, ka ga zunubin. Sai an tara maka zunuban da kai baka tuba ba, sa'an nan sai ka ga ba abin da ya rage, za ka tafi wuta. Sai Allah ya ce to lokacin da kake aikata wa'annan ayyukan, waye ya ganka, waye ya sani? Ce babu ya Allah, ni kaɗai ne na yi na ɓuya na yi. Sai Allah ya ce to wane ne ya hana wani ya ganka? Suka ce kai ne ya Allah. Sai ce to ni ne na rufa maka asiri ba a ganka ba a duniya sanda kake wannan aikin, to yanzu ma na rufa maka asiri, wuce. Shikenan, hisaban yasiran kenan. To don Allah wannan ba ta cikin manya-manyan hasana ko? An ce aljanna ita ce kololo, amma wa'annan duka suna cikin daɗi a kiyama wadda suke mai kyau ne a lahira. Ai malamai akwai karatu. Yace wa gairi zalika min al'umuri al'akira, ya ce da wani wannan na al'amuran lahira. Waƙina azaban nar, kuma Allah ka tsare ni daga wuta. To kun ga shi ta kuma tsari daga wuta, ai in ka samu hasana a lahira, to an ce mafi girman hasana shine me? Samun aljanna. In ka samu aljanna kuma babu maganan wuta ai ko? To amma me yasa yanzu sai aka ce kuma ka nemi tsari da wuta? Domin akwai wanda sai an azabtar da su a wuta sannan a cire su a kai su aljanna. To kun ga hikiman kalman waƙina azaban nar a ƙarshe kenan. Wato in ka zo babu wannan azaban kafin a fidda mutum a kai wuta, sai ka tafi direct entry. Ko jami'a ne, da ka yi remedial da ka je direct entry, wanne ka fi so? Eh, to in Allah ya tsare ka daga wuta, kaga babu magana ma a ɗanɗana azaban kafin a wuce. Allah ya shigar da mu aljanna. Eh, Allah ya ba mu hasana a duniya, hasana a lahira. Eh, yanzu ka na ga kowa ya gano yana son auren hasanan nan ko? Har yara ma sun gane shekaru 20 da suka wuce. Allah ya ba mu hasana a duniya, hasana a lahira. To mu koma sama. Mala ya ce babu fadlit tahlili wa tasbihi wa du'a'i. Babin falalan tahlil. Me tahlil? Shine la ilaha illallah. Wa tasbihi, da tasbihi. Menene tasbihi? Shine subhanallahi. Wa du'a'i, da falal addu'a. Jama'a, kar ana wasa da addu'a. Addu'a tana tare abubuwa da yawa. An ce babu abin da ke rage kaddara kamar addu'a. Wato ko da Allah ya kaddara wani mummunan abu zai same ka, to yawar addu'a yana sa Allah ya rage maka wannan mummunan abu. Ce mutum zai hatsari, zai karya kafa. Mutum ya karya kafa, ai akalla zai ɗan daɗe yana jinya, sai an daga shi ko? To yawan addu'a, Allah ya tsare ka da musiba, Allah ya tsare ka da fitina, Allah ya tsare ka da kaza, to Allah yana karɓan wannan addu'an, yana kawar maka da ƙaddaran. To in ya tabbatar ƙaddaran ta faru, aka yi hatsarin, sai a yi hatsarin, amma mai kwankwan karyewa sai a ɗan koje kaɗan, ko an sha paracetamol kawai a ci gaba da harkoki. Wannan yana daga cikin fa'idodin mai addu'a. An gane ai? Hadisu Abu Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, hadisin Abu Hurairah Allah ya ƙara masa yarda ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, man ƙala, duk mutumin da ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Fi yawmin mi'ata marratin. Duk mutumin da ya ce babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma ba shi da abokin tarayya, dukkan mulki ya tabbata ga Allah, dukkan godiya ta tabbata ga Allah, lalle Allah mai iko ne akan dukkan komai. Ya faɗi wannan kalman zuwa wa huwa ala kulli shay'in qadir ɗin nan, ya faɗe shi a rana so 100. Ka faɗi wannan kalman kana maimaita ta so 100. Yace kanar lahu adla ashari rikabin, to zai samu lada na farko daidai da wanda ya yanta bayi 10. Ba za ka gane ladan yanta bayi 10 ba sai an baka karina. Idan mutum kafara ta kama shi, da me yake kafara? Me da me ake yin kafara da shi? A ce mutum ya yi jima'i da azumi da gangan da rana, zai kafara ko? Ko ya yi kisan kai, zai kafara. Menene ake kafara da shi a wajen musamman dai azumi? Me ake kafara da shi? ‘Yan tabawa. To, ciyarwa. Ya ka faro da ‘yan tabawa nan? Na'am, ‘yan tabawa, ciyarwa, sai me? Azumi. To, yanzu ina son nuna muku falalan ‘yan tabawa ne. Sai aka ce in ka sha azumi ɗaya da gangan za ka yi kafara. Kafaran shine ka yi azumi 60 a jere. To yanzu ka kwatanta wahalan azumi 60 a jere. To sai ka kwatanta azumin rana ɗaya ladansa kuma da hadisin Abu Dawud da Annabi ya ce me wanda ya azumi rana ɗaya za a nisantar da shi daga wuta kamar tafiyan shekara 70. To sai aka ce za ka yi 60 shine ka rama wannan laifin ko? To ciyarwan fa? Ai an kawo ciyarwa, mutum nawa za ka ciyar? Miskinai 60 ko? Ka ɗauki abincin mutum 60 ka ciyar da su, sai ka ƙaddara nawa za ka kashe. To yanzu in ka ɗauki wannan abinci na mutum 60 su ci su ƙoshi, ka ɗauki azumi kwana 60, ka kalli wahalansa a wancan ɓangaren, a nan ɓangaren kuma ka kalli abin da za ka kashe, sannan ka kalli ɓangaren in kai wa'annan irin ibadar lada nawa za ka samu. To sai aka ce in wa'annan ba su samu ba ka ‘yanta bawa. Yanzu kenan abin da ake gaya maka, ‘yanta bawa ɗin na yana da daidai da azumi nawa? Kun gane fikihun? Tun da can an ce azumi 60, to shi kenan ya yi. To ba ka iyawa, to ciyar da miskinai 60, to ba ka iyawa, to ‘yanta bawa ɗaya. To yanzu kaga ya zama a madadin su kenan. Kun gane falalansa? Yawwa. To za a rubuta maka kaman ka ‘yanta bayi nawa? 10. Kawai in ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir so 100 a rana. An fahimta? Kun ji matsayi ɗaya? Wa kutiba lahu mi'ata hasanatin, za a rubuta maka lada lada 10 na daban. An gane ko? Wa muhiyat anhu mi'atu sayi'atin, za a kankare mishi zunubai 100, a rubuta mai lada 10, a bashi daraja daidai da ‘ya'yanta bayi 10, sannan a rubuta mishi lada 100, sannan kuma a kankare mishi zunubi 100 wanda yake tsakanin shi da Allah. Wa kana lahu hirzan min ash-shaytani yawmahu zalika hatta yunsi. Ya kasance yana da tsari daga shaiɗan a wannan ranar nasa har yamma ta yi. Kun fahimta? Hadisin nan ya nuna cewa idan mutum ya yi wannan, ko sihiri aka masa a wannan ranar, sihirin ba zai kama shi ba. Kun san dalili? Saboda wannan tsari da shaidan ɗin. Domin ƙa'idan yin sihiri, in dai har sihiri ne da ake yi, ana amfani da aljanu, shaidanu. To aljanun nan idan ana son a yi sihiri da su, in an kawo aljanin da za a yi aiki da shi, yadda bokaye suke yi, in an kawo an yi aiki da wannan aljanin, to shi aljanin shi kuma akwai wanda za a wakilta wanda zai je ya shiga jikin mutum ya kai sihirin jikinsa. To shi wannan wanda aka wakilta ɗin ba zai iya shiga jikinka ba, To tunda ba zai iya shiga jikinka ba, ba zai iya kai sihirin ba, don haka ranin an maka sihiri ba zai kama ka ba. Allah ya sa kun gane karatun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shedanu suna yawo a jikin mutum kamar yadda jini yake yawo a jikin mutum. To idan aka tura mu'akkilu bis sihir, wanda aka wakilta shi da sihiri, shi zai kai sihirin, sannan shi zai ringa controlling sihirin a jikinka. Idan wanda suka maka sihirin suna son ka yi ta rashin lafiya ne, in sun yi wannan jingan da aljani sun kafirce masa, aljanin kuma zai musu abin da suke so. To in an yi abun kuma in an kai jikinka ana so ya ringa tasiri, to shi wannan shi zai ringa saka maka cututtukan da ake so a saka. In wace irin matsala ne ma shi zai dinga saka, shi yake controlling. Ina ta gane. To wannan sai ka yi karatu za ka gane me muke faɗi. An gane ai? Shi yasa malaman sunna ma sun yi saɓani, shin karatun bokanci yana da kyau ko bayi da kyau ga malamin sunna? Kana malamin sunna baka bokanci, zaka iya koyon bokanci? Ya halatta ko bai halatta ba? Malamai sun yi saɓani akan wannan. Wasu suka ce baka koya saboda me? Saboda ƙarshe ɗaya ya zo ya rinjaye ka ka koma bokanci. Wasu suka ce a'a, idan baka koya ba, ba za ka san sirrin ba, don haka idan ka zo karya sihiri ta hanyar sunna, ka san ƙur'ani yana karya sihiri, addu'o'in da annabi suka yi yana karya sihiri, kana da yaƙini, kamar rashin sanin alamul jinni, yaya aljanu suke mu'amala, yaya rayuwansu yake, to aljanin da suke sihirin ba za ka gane yaya za ka yi mu'amala da su har ka karanta ka kore su ba. Wasu suka ce to don haka ba za ka san ya za hanyoyin da za ka bi ba. Akwai wanda za a yi ta karatu, in ka samu shaidani aljani kana karatu wa mara lafiya yana karasa maka karatu, duk da Qur'ani yana koran su, kana da yaƙini. Amma akwai wanda shi musulmi ne amma fasiki, ba haka ake ba? Kamar mutane za ka ga mutum kamar mutumin kirki, kuma kana yin abu yana taimaka maka kuma yana cutar ka, to su ma haka sai su yi ta cutanka. Ka haddace, alarama ya zo yana karatu, sai su taya shi suna ƙarasa aya. To amma in ka san alamul jinni, sannan koyon ilimin zai gaya maka rayuwansu aljanu da karkasuwansu da yanayinsu. Akwai jinnu ɗiyara, aljanu masu tashi. Shi yasa za ka ga masu ruqya wadda ba su koya ba, kawai sun yi don neman kuɗi, suke bala'in wahala. Saboda akwai aljanin da yawo suke yi kuma suna tashi. Daka za ka iya zuwa ka fara karatu ma mara lafiya, su fita, ka gan shi garau, su tafi, ka ɗauka shi kenan. Sai a yi sati ɗaya, sati biyu, ko wata ɗaya, ko shekara ɗaya, ko shekara biyu, sai su zagayo. Ran da suka dawo suka sauka wajen kuma sai su tuna ai da nan wajen zaman su ne, sai su faɗa jikinsa, sai kaga ciwo ya tashi. To dole sai ka san ilimin, ina ta gane. To amfanin waɗin wannan la ilaha illallah wa da la sharika la duk kullun da safe ɗin so 100, to duk aljanin da aka turo ba zai iya zuwa jikinka ba. In kun karanta littafin Sarimul Battar fi Sarimul Battar littasaddi menene li saharatil ashrar na Wahid Bali, Sarimul Battar fi tasaddi li saharatil ashrar na Wahid Bali, za ku ga ya kawo wata kissa. Wata rana wani malami yana ruqya ma wani mara lafiya, sai aljanin ya yi magana, yake cewa malam, idan na fita a jikinsa zan koma jikinka. Sai malami ya ce to shikenan, ka fita dai. Shikenan ya ki fita. Malami ya ci gaba da karatu, aljani ya ci gaba da ihu, ya ce ba ka ce in za ka fita za ka dawo jikina ba? Ya ce eh. Ya ce to ka fita mana ka dawo jikina. Ya ce ƙarya nake, ba zan iya ba. Ya ce me yasa? Ya ce saboda ka yi la ilaha illallah wa da la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir da safe sau 100, ba zan iya shiga jikinka ba. Ga manzon Allah baya ƙarya. To da haka ka riƙe wannan, ka koya ma 'ya'yanka da sauransu. Mun fahimta ko? Sai ya ce walam yati ahadun bi afdali mimma jaa bihi illa ahadun amila aksara min zalika. Yace ba wanda zai zo da daraja da lada Wanda zai fi wanda ya yi wannan da safe, sai dai wanda ya sama da wannan, ya yi aiki sama da wannan. Aka rajahul Bukhari fi kitabi Bad'il Khalqi, babu siffati Iblis wa junudihi. Kun ji ko? Imam Bukhari ya fitar da wannan babin farkon halitta, siffan ainihin Iblis da rundunansa. Imam Bukhari ya kulla ya maka babi, yaya farkon Iblis, ya Iblis yake, ya kuma rundunansa suke. To nan malamai sai suka ce sai wanda ya yi abin da ya fi. To kun san cewa ƙari a cikin addini yana zama bidi'a, ko ba haka ba? To yanzu an ce sai wanda ya fiye da wannan. Sai malamai suka ce abin da ake nufi, wato bayan wannan kuma aka same shi da wasu ayyuka mabambanta na alheri aka ƙara akan wannan, to shine zai iya wuce wanda ya yi wannan. Amma wanda ya yi wannan bai kai 100 ba, to ba zai samu darajan wannan ba. Kuma in ka kai 100 ɗin, to duk wanda zai yi zikiri kowa ba zai kai darajar ka ba. Ina tan gane. Amma an samu wanda ya wasu ayyuka daban na alheri, to in an haɗo su, to shi kaɗai zai iya wuce ka. Wato ana nuna mai falalayinsa. Amma duk da haka, kun ga, ku duba can kasa, ya kawo, ina zuwa. Ku duba lamban hadisin da ya ce kanar lahu adli ashara rikab, ai mislu sawabi itaki ashara rikab, wato zai samu mai lada daidai da wanda ya yanta bayi 10. Hirzan da ya ce hirzan ko wai tsari daga shaidan, ya ce ai hisnan, wato tsari. Kala Imamun Nawawi, Imamun Nawawi ya ce wa zahirul itlaqil hadis annahu yahsilu hadha al-ajr al-mazkur fi hadha al-hadis liman qala hadha at-tahlil mi'ata marra. Yace abin da yake zahiri shine mutum zai samu lada ga wanda yayi wannan ainihin zikirin da aka ambata din na la ilaha illallah wa la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir so 100 a rana, to zai samu irin wannan ladan a wannan yinin nasa. Mala ya ce sawa'un qalaha mutawaliyan aw mutafarrikan fil majalis. Shin wannan la ilaha illallah din mutum ya faɗe shi ne lokaci ɗaya a wajen zama ɗaya, ko ya faɗa ne a rarrabe? Bi ma'ana ka yi sallan asuba ka faɗi 10 ko 25, can kuma da hantsi ka faɗi 20, da haka da haka har ya haɗu ya zama a ranar da ka faɗa sau 100 a cikin 24 hours ɗin. Ko kuma ka zauna lokaci ɗaya da safe ka faɗe shi duka, ka ƙirga 100 ɗin. Ya ce au ba'duha awwalin nahari wa ba'duha akhirih, ko kuma ka faɗi wani ɓangare da safe, wani ɓangare da yamma. Misali, da safe ka yi 50, da yamma ka yi 50. Lakin al-afdal an yatiya biha mutawaliya. Yace amma abin da yafi ka yi su a jere fi awwalin nahari, farkon yini, li yakuna hirzan lahu fi jami'i naharihi, da ya zamo ya samu cikakken tsari gaba ɗayan ranan nasa. Kun fahimci abin da malam yake cewa? Wato ya halatta a yi shi lokaci ɗaya, a zauna a yi ta yi ana maimaita sai an yi 100. Ya halatta a yi shi lokaci daban-daban, amma in an haɗa adadin zai baka 100. Sai ce amma abin da ya fi ka yi shi lokaci ɗaya shi ya fi. Amma da za ka yi kaɗan nan an jima, da safe ka yi wasu, kafin rana ta gushe ka yi wasu, can bayan rana ta gushe zuwa yamma kuma ka yi wasu, to in dai ka yi 100n, to za ka samu wannan daraja ɗin, kuma za ka samu ainihin tsarin. Amma abin da ya fi da ka yi shi da safe gaba ɗaya sau 100. Mun fahimta? To da haka sai a yi ƙoƙari. Kun ga addinin Musulunci yana da sauƙi. Kaga kenan in ka yi niyya ba yadda za a yi ka yi me ka saba ma mayinsa, tunda an baka dama ka yi a jere. In baka da lokaci, kaga an baka dama yi kaɗan kaɗan har dai a yinin ka samu ka yi 100. Allah taimake mu ya ba mu ikon yi. حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، النبي صلى الله عليه وسلم يتي: من قال سبحان الله وبحمده في يوم 100 مرة Huddat khatayahu wa in kana misla zabadil bahri. Akhrajahu al-Bukhari fi kitab ad-da'awat, babu fadl at-tasbih. Daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, yace Annabi sallallahu alaihi wasallama yace: man qala subhanallahi, wanda yace subhanallahi wa bihamdihi, game da gode masa, fi yaumin, a cikin yini, mi'ata marratin, so 100, huddat khatayahu, za a kankare mishi laifukan shi da ya tsakani da Ubangiji, wa in kanat misla zabadil bahari, ko da zunubin da ya wa Allah sun kai kumfan teku. An gane ai, a samu teku, irin kumfan da ke kan teku, a ce zunubin mutum ya kai haka, to in zai zauna ya ce subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi so 100, to Allah zai yafe mishi wa'annan zunubai da ke tsakanin shi da ubangijinsa. Mun fahimta ai? Malam ya ce alwawu lil hal, ai subhanallahi mutalabbisan bihamdihi lahu min ajmali tawfiqihi litasbihi. Nan da yace subhanallahi wa bihamdihi, a zahirin larabci ya zaka gani? Zaka ɗauki wawun ɗin wawul ataf, ko cewan ka ringa ce subhanallahi wa bihamdihi da alhamdulillahi, ko kaga kayi amfani da wawun ɗin a matsayin mai wawul ataf, cewa subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, kaman subhanallahi walhamdulillahi, subhanallahi walhamdulillahi, ko? Amma da yace wa bihamdihi, sai yace wawun ɗin wawul hal ne, wato asalin kalman ita ce subhanallahi. To shi kuma hamdihi fa, shi kuma godiya ne ga Allah da ya baka daman kake cewa subhanallahi din. Akwai wanda ka san falalar, ka iya, amma sai Allah ga dama ka yi. To cewa alhamdulillah da kake cewa wa bihamdihi, wato kana haɗa godiyan ne ma Allah da ya baka daman kana tsarkake shi. An gane maganar? Yawwa. Daka in ka kalle shi a zahiri zaka ga za a ce wawul ataf, amma ka kalle shi sai aka ce wawul hal, kamar yadda malam ya faɗa. An gane ai? In ɗauke shi a wawul ataf kenan, zaka samu darajar ne idan me? Idan ka haɗa subhanallahi da kuma alhamdulillahi. In ka ɗauke shi a wawul hal, to shi wannan alhamdulillah da yake shiga, shi kuma yana sa ka godiya ne akan Allah ya baka iko ka tsarkake shi. Mafhum? Kitabu dawa, babu fadlut tasbihi, babin falalan tasbihi. Wa zai tuno mana da wata falalar tasbihi a cikin Alkur'ani? Akwai wani annabi daga cikin annabawa da kifi ya haɗiye shi, mai Allah ya ce game da shi? Laula annahu kana minal musabbihin. Kun ji ko? Laula annahu kana minal musabbihin, da wannan annabin bai zamo daga cikin masu tasbihi ba, lalabisa fi badnihi ila yawmi yub'asun. Ba dai ya kasance mai yawan tasbihi ba, to da ya zauna a cikin kifin har ranar tashin kiyama. Amma sai Allah ya bamu labari wani irin tasbihi yake yi: la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Wannan shine abin da Annabi Yunusa yake ta faɗa, yake ta faɗa. Wasu suka ce kafin kifin ya haɗiye shi, daman mai yawan tasbihi ne, mai yawan cewa subhanallahi, subhanallahi. To shine laula kana, kana fi'lu madin ne, daman yana yi kafin kifin ya haɗiye shi. To ya zo kuma yana yi a cikin kifin, don haka Allah ya fitar da shi. Kenan me yake nuna mana a nan? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin tasbihi ne, sannan faɗin subhanallahi wa bihamdihi tasbihi ne. To suna me? Suna fitar da kai cikin kowane irin kunci ka shiga. Ka yi yaƙini, sannan ka yi ta yi. Duk kuncin da ka shiga, Allah zai fitar da kai in kana faɗin wayannan kalmomin. Malamai suka ce in ka dubi addu'an Annabi Yunus, Zaka ga tana ɗauke da abubuwa manya-manya guda uku na ba Allah siffofinsa cikakku. La ilaha illa anta, kaga cikakken tauhidi kenan, babu abun bauta da gaskiya sai kai ya Allah. Subhanaka, kaga ka tsarkake Allah, ka kaɗaita Allah, ka tsarkake Allah. Inni kuntu minaz zalimin, ni na zama daga cikin azzalumai. Kaga suka ce al-itirafu bizambi, ka yadda kai mai laifi ne, baka ma Allah girman kai ba, ka zo gaban Allah ka yadda kai mai laifi ne, ya yafe maka. Saboda haka faɗin wannan kalman da Annabi Yunus ya faɗa, Allah ya fitar da shi. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce babu wani bawa daga cikin bayi da zai faɗi kalman da ɗan uwana Annabi Yunusa ya faɗa, ya faɗe ta sau uku, ya roki Allah wani abu face Allah ya bashi. Wannan mu malamai ne fa, addu'a shine aikin mu ko? To da ma ya kamata kun ba da kafan alƙalami, ina ta ba ku shi kyauta. Allah ya samu dace. Daga sai a dage, ka dage da tasbihi. Yace to in kace subhanallahi wa bihamdihi fi yawmin mi'ata marra ko hudar khatayahu wa in kana misl zabadil bahari. To sai mu ji hadisin gaba, hadisu Abi Ayyuba al-Ansari anin Nabi sallallahu alaihi wasallama qala, hadisin Abu Ayyub al-Ansari Allah ya kara masa yadda ce daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man qala asharan, wanda ya faɗa so 10, la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, kana kaman ataka rakabatan min waladi Isma'il. Ya za a bashi lada, zai kasance wanda ya faɗi wannan kalman za a bashi lada kaman wanda ya yanta bawa daga cikin ‘'ya'yan Annabi Ismail. A ce ga ɗan Annabi Ismail an kama shi bawa, ka ‘yanta shi, ya kake ganin lada a baka ka ‘yanta ɗan annabin Allah? Ina ta an gane. Sannan me yasa aka ce Annabi Ismail? Saboda ku dubi yadda Annabi Ismail ya miƙa wuya ga Allah. Mahaifin shi ya ce Allah ya ce ya yanka shi, ya yadda ya sallama ma mahaifin. Ku dubi biyayyan uba da biyayya wa Allah, ya yadda uban ya kwantar da shi ya yanka shi. Allah ya ce fafaddainahu bi zifin azim ko, sai Allah ya fanshe shi da abun yanka mai girma. To kun ga wannan ba ƙaramin imani ba ne. Da ce a kama irin ɗan wannan annabin sannan kai ka yanta shi, ya kake ganin darajan? To faɗin wannan kalman so 10 ana baka lada irin wannan darajar cikin falalar Allah. Me bambancin shi da na baya? Kun yi shiru? Eh, wancan 100 aka ce, wannan kuma 10, amma lafazin duka me? Duka ɗaya ne. An gane ai? Kenan yanzu alal akalla in baka yi wancan 100 ba, ka samu hirzi da shaidan da sauran abubuwan, to aƙalla in kana faɗan shi so 10 da safe, to kana samun lada mai yawan gaske. Kenan kun ga musulunci yana da sauƙi. Duk lalacewar mutum akwai ƙofan da aka bashi yadda zai tara lada. In ba za ka iya zama ka yi 100 ba, eh? Ko kai ne agogo sarkin aiki, shi ma batir ya yi sanyi ai yana tsayawa. Ka ce aiki ya hana ka ka zauna ka yi ko? To ka samu ko da 10 ne kana yi kullum. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu ikon yi. Lokaci ya yi ko? Sauran hadisi ɗaya. Ya ce kitabu da'awa, babu fadlit tahlil, babin falalan tahlili ko? Hadisu Abi Hurairah radiyallahu anhu qala kalimatani khafifatani ala lisani saqilatani fil mizani habibatani ila Rahman subhanallahi alazim subhanallahi wa bihamdihi. Yace Abu Hurairah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce akwai kalmomi guda biyu, kalimatani khafifatani, kalmomi guda biyu masu sauƙi alal lisani akan harce, wato faɗansu a baki bai da wata wahala, sakilatani fil mizani, amma masu nauyi akan skeli. Ai an ce ranan kiyama idan an zo za a auna aiki mai kyau da mara kyau ko? Allah ya ce fa amma man sakulat mawazin, fa amma man khaffa, fa amma man sakulat mawazinuhu ko fa huwa fi ishatin radiya, wa amma man khaffat Mawazinu fa ummuhu hawiya wa ma adraka ma hiya narun hamiya. To kaga aiki za a auna mai kyau da mara kyau. To wannan kalmomin gashi ba su da wuyan faɗa, amma mai faɗan su ranar kiyama za su sa skelin aikin shi mai kyau yayi nauyi. Me fikihun ciki? Ya rinjayi mara kyau kenan. Habibatani ila rahmani, kuma soyayyu ne a wajen Allah, wato Allah yana son su. Idan Allah ya ce yana son abu, sai ka yi wannan abun, kai ne matsayinka a wajen Allah? Zai so ka kenan, eh? Ko mai gida kake da shi yana son abu kaza, kana mishi abin da yake so, zai so ka ne ko zai ke ka? To sai Allah ce yana son wa'annan kalmomin, sai kake ta yin su, to kaga kana neman soyayyan Allah kenan. Su ne mai subhanallahi azim, tsarki ya tabbata ga Allah mai girma. Subhanallahi wa bihamdihi, tsarki ya tabbata ga Allah game da gode masa. Wannan kalmomin kawai ka maimaita su, ka kalli darajar da zaka samu. Amma shaidan ba zai barka ba, sai ya ajiye ka can, ka zauna ka zagi wancan shugaba, ka zagi wancan talaka, ka zagi wancan malami. Kowa mai laifi ne, kai kadai ne tsarkakakke. Ko baka wayannan abubuwan na wanda masu tsarkakakku suke yi? Anya bai kamata kama kanka faɗa ba kuwa? Ina ta gane. Ka zagi wannan, ka zagi wancan, ka zagi gwamna, ka zagi minista, ka zagi darekta, ka zagi talaka, ka zagi malami, ka zagi mata, ka zagi maza, ka zagi matasa, ka zagi masu tsofaffi, duk sun yi ba daidai ba. To kai kana yin daidai. To kaga ya kamata ka tambayi kanka kenan. An gane ai? To wannan shine, sai mu dage a riƙe su a yi ta yi. Ina ga lokaci ya yi ko? To abinda muka faɗa daidai Allah ba mu ladansa, abinda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Kuma Allah ya ba mu ikon riƙe wa'annan addu'o'i da wa'annan zikirori. Kun ji duka wa'annan suna falalan abinda za a riƙa faɗi a samu lada mai kyau ranar kiyama, kuma a samu rayuwa mai kyau. Sannan kun ga Allah ya ce ala bi zikrillahi tatma'innal qulub. Wato bayan wa'annan falala duka, daga cikin abin da zikirin yake taimaka ma mutum, yana sa kuma mutum ya samu nutsuwa a zuciya. Allah ya taimake mu. Wa alaikum salam. Na'am.
Abin da ya shafi zikirin safe.
Zikirin safe.
Wani lokaci zuwa wani lokaci yake kaiwa?
Daga bayan sallan asuba zuwa fitar rana shine zikirin safe. Duk da malamai sun yi maganganu a kai, an gane? Wasu sun ce daga fitowar rana lokacin da ake sallan waluha, lokacin zikirin safe. Wasu ka ce daga sallan asuba zuwa fitar rana. Wasu kuma suka yi jam'in maganganun malaman, suka ce lokacin daga sallan asuba ne zuwa fitar rana, amma in baka samu dama kai a wannan lokacin ba, kana iya yi bayan rana ta fito da hantsi. Wasu haka suka faɗa. Amma dai lokacin daga bayan sallar asuba ne zuwa fitar rana. Na yamma kuma daga bayan sallar la'asar zuwa magariba. Shine wasu su ma sai suka yi mishi kamar na safe, sai suka ce in baka samu kai bayan sallan la'asar zuwa magariba ba, sai kai bayan magariba. Wallahu alam. Na mala. Wa alaikum salam.
Wato wajen kamar yadda aka jero su a cikin shi.
Ai.
Yake jera su ne ko in ya haddace su yake ta kawo su?
In ka haddace su kawai ka yi abin da ka iya, ba lalle ne sai ka jero su yanda mai littafi ya jera ba. An gane ai? Kawai abin da ake so ka haddace su. Saboda me? Saboda ba koyaushe za ka yi ta yawo da littafi ba. Duk inda ka zauna ka yi askar ɗinka, amma ba wani sai ka jera su yadda suke. In ka same su a nan a littafi haka, to in ka je wani littafin kuma za ka ga ba haka ya jera su ba. Kawai abin da ake so ka iya su, ka haddace kuma kana yi, shine abin da ake nema kawai, ba jera su ko rashin jera su ba. Na'am. Wa alaikum salam. Na'am.
Ya misali ya karanta littafi.
Eh, mutum bai iya ba sai ya riƙe littafi ya duba ya karanta su, ya halatta. Eh, amma dai ya ƙoƙari ya haddan mana. Ba laifi ya riƙe littafi, amma ya ƙoƙari ya riƙe su akai. An gane ai? Kuma kun ga zikirorin safe da yamma ɗin nan suna nan kala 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 kala. In za ka iya ka yi su duka, in za baka iya ba ka yi wasu ka bar wasu. Wato kullum dai a samu ka yi wasu daga cikin zikirorin, kar ka zauna baka zikirin safe. Abinda ya fi shine ka yi su duka. In baka samu dama ba ka yi Ka samu dai ka yi wasu a ciki, musamman in ka san ma'anonin su, kana iya yin selecting duk da duk Annabi ya karantar da su, zaka iya selecting wanda zaka ga wani abin da ke jalabin alheri, ke jawo alheri na cikin su, wani abin da ke tunkuɗe sharri na cikin su. Irin wayannan sai ka yawaita yin su. To in ka samu dama kuma sai ka yi sauran duka in ka samu hali. Allah ya ba mu ikon yi. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.